Domin nuna soyayya. Duk inda kaga taro irin wannan, to akwai kan makwantar zuciya inda ita ba ta da ikon fitowa ta yi bayani, to sai ta sa gaɓɓai ya su fito su dinga nuna ainihin abin da yake can a kwance a cikin zuciya. Za ka ji sufaye suna cewa mastudi a fi gaibin sara'ir zahara fi shahadatu zawahir. Mastudi'a fi gaibi sara'iri zahara fi shahadatu zawahir. Duk abin da aka ɓoye shi a can ƙurya, can cikin zuciya, to ba a daɗewa za a ga gabbai suna fassara shi. Duk sanda mutum ya zamanto alkhairi ce a cikin zuciyarsa, to sai ka ga gabbai suna aikin alkhairi. Idan mutum sharri ya ɓoye a zuciyarsa, to gabbai ne suke zuwa su fassara cewa can cikin zuciyar wannan mutumin sharri ne a ciki. Duk abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa, to gabansa za su fara aiki, suna fassara wancan abin da yake cikin zuciyarsa. Da haka yanzu zaman mu a nan soyayya ce ta annabi ta yi ƙarfi, har take so a fito a zo a bayyana gaɓɓai su aiki. Zo a yi kafa-kafan rumfuna, a yi sa kujeru, a shimfiɗa tabarmi, a zo da ansa kowa abin magana, a zo a zauna a yi shiru, a yi wani zance wanda zancen nan tun daga halarar Ubangiji Allah yi magana cewa dama ya shirya waɗansu mazaje za su yi wannan aikin. Tun da ice da Sayyidul Wujudi, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zaharaka, sai kuma ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Kai khususiyarka ya Rasulallah, wato na ɗaga ambatanka, an kai rayuwarka bayan duk maratibin da na baka, to ban yadda kuma duniya ta zauna shiru ba tare da ambaton sunanka ba. Ai Allah ne ya faɗa. To rafu'u zikir gashi nan kowa yana kallo. Asuba kaji ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, azahar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. A yawan masallatan da ko gwamnatin da take mulki ba za ta san adadinsu ba, a cikin sigar da ko jagororin al'umma ba za su san yawan ina wannan suna yake fitowa ba. Baya ga nan ga irin waɗannan majalisu. Nan majalisun zikiri ne, nan gurin majalisi ne na raf'u zikiri, domin nan zaman da muka yi har mu tashi ba za mu faɗi kowa ba sai annabi. Har mu tashi zancen annabi muke yi, har mu shafa fatiha abubuwan da Ubangiji ya bawa shugaba na karamci, wanda in an kasa irin wannan martabobi gida miliyan 1000, ko za mu shekara 1000 a nan muna yi ba za mu ɗau ɗaya ba, saboda shi aikin Allah ne, shi manzan Allah aikin Ubangiji ne. Allah ne ya shirya wannan masdarin makaman nan da martabobin nan daga Allah ne. Kai matsayinka na bawa, abu ɗaya za ka yi, ka matsa kusa, ka je ka sunkuya. In yi ma nazara guda ɗaya ma ta ishe ka. In yi ma nazara Kaji fada Allah tana la taqulu ra'ina wa qulu zurna, mana nazara ya Rasulallah. In ya kalle ka shikenan. Shehu yana cewa wa inna atina al-Mustafa ainu kimiyya. Ka san kimiyya ko? Kimiyya ba shine yanzu kana zaune a nan ka danna wani ɗan abu a hannunka ka ji wanda yana Cana ya yi magana? Akwai mamaki ko babu? Akwai mamaki ko? Ba ma kai magana da shi ba, he ka danna wani gu sai ka ga hotonsa ya fito, kana kallonsa yana kallon ka, kai kana nan Najeriya shi yana can Cana. Wannan ba shine kimiyya ba? Kimiyya da fasaha. To Shehu ya ce wannan ba kimiyya da fasaha ba ne. Manzan Allah ima nazara sau ɗaya shine ƙarshen kimiyya. Ima nazara to ƙarshen abun mamaki ya tuƙe a nan. To misali sai aka ce kamar aka ce da Shehu, to yanzu ka faɗi haka a nan fa an yi abin da za a danga dannawa sai a rubuta wasiƙa ta fita a wata ƙasa. An yi kaza, an yi kaza na ban mamaki. Zai ce ina, wallahi duk wannan ba abin mamaki ba ne. Inna atina al-Mustafa, shugaba i maka nazara ya dube ka, to wannan ainihin kimiyya nan ne hakika tsaraka shine kimiyya. Ya Shehu za ka ba mu misali? Ya ce akwai misali. Sai ce faƙar sara azban ma'u milhin ta'awwada. Ya shiga Madina a satin da ya shiga Madina yana tafiya da mutanen Madina, sai ga wani kududdufi, sai ga wani ruwa ya yi kore. Manzo Allah ya ce wannan ruwan fa, ai wannan ya Rasulallah kaka da kakanni aka gaji ruwan nan, yadda ka gan shi ko ƙwaro ba ka gani a ciki, dabbobi ba sa sha, ba a komai da shi, saboda ma'un ismuhu baisan wa ma'uhu ujad. Ruwa ne sunansa baisanu, kuma ruwansa na zartsi ne mai kashe ɗan adam ne, ba a sha, ba a shan wannan ruwa. Sai shugaba ya ce to ruwa yana cikin mutane kuma ba amfani da shi, na canja masa suna, sunansa Nu'umanu wa ma'uhu asbun. Shikenan sunansa Nu'uman, da kun ce bai sanu sunansa, ma'uhu ujajun, ruwansa na zartsi ne. To yanzu ni na canja masa suna, yanzu sunansa Nu'umanu wa ma'uhu azbun, ruwansa ya koma na daɗi mai kyau. Aka malam tsakanin kiftawa da bismillah sai gashi ana gano ƙasar ruwan kuma. Sai ce kaga kimiyyar shugaba ko? Akwai wanda ya sai irin wannan kimiyyar? Ai sai kun yi aiki, kun shiga lab, an yi shekara da shekaru, an gano akwai wani ruwa da za a ɗan ɗiga ruwa mara kyau ya ɗan kwanta ko aliman za ina malam sai ya gamu da nazarin shugaba malam. Cewa ce faƙar tsara azban ma'umilhin ta'awwada, ce wala na ba'irun kana sa'aban. Ina zaune saboda kimiyyarsa, balaraban ƙauye izo da gudu, ya Rasulallah na shiga mushkila. Me faru? Raƙumina ya zawuta, ya haukace, yana nan ya ja tunga a cikin kango, neman wanda zai kashe kurin yake yi, ya kashe mutum aikinsa, yana nan ya haukace. Shugaba ya ce da sahabbai ku tashi mu je. Ka ji fama da la ilaha illallah. Shugaba akwai lamari a gurin samala. Shehu yana cewa habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da ba baki ba zai iya faɗa ba. Sahibin shari'ati ya tashi da sahabbai a Ana zuwa, shi mai raƙumin fa baya yake dawowa. Ina cewa da shugaba, yana ciki tashin hankali ne. Shugaba ya ce a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, sahibu shari'at ya shiga. Yana shiga, malam, sai raƙumin nan da igano shugaba sai isi jada, malam, sai isi jada, ya kwantar da kansa a ƙasa. A zuwa rage abin nan da za ta sa mana ta shi, a mai da ita yadda take. A zo a gyara, a rage wannan ƙarar da aka sa, a mai da ita yadda muka fara da ita, a cire kuma ikon nan da take yi. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kama kunnen raƙumin nan, sai ya ɗaga shi haka. Da ya ɗaga shi, sahabbai suna ganin abin mamaki. Ya ce duk halitta da take sammai da ƙasai ta san ni amintaccen Allah ne. La ilaha illallah. Shugaba akwai mukami. Masu jin annabi a zuciyarsu sun ji daɗi. Waɗanda suka tun da fa Ubangiji ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru hudun nan, abinda Allah yake nufi shine ku girmama annabi. To dabbobi ma girmama shi suke yi. Manzo Allah ya kama kunnen raƙumin ya ɗaga shi, yace duk halittar da take sammai da ƙasai ta san ni amintaccen Allah ne. Sahibu shari'ati sai ya dinga magana da raƙumin nan. Ina magana, raƙumi yana masa bayani, ina gaya masa matsalolin da ya dinga gamuwa da su a hannun masu riƙe shi. Manzo Allah ya gaya masa, ya daidaita tsakaninsu da masu raƙumin. Shehu yake cewa wa qad kana yushki lil jamali. Yace ya Rasulullah, kai fa ka share wa raƙumi hawayensa. Wa innahu la ashka gazalan. Kai ka shafewa, ka share wa barewa hawayenta. Wa zannuni qad ashkahu min ba'd Yusufin. Annabi Yunus kai ka share mar hawaye bayan Annabi Yusufa. Yace ni ma ka share min hawaye na. Eh, ka share min nawa hawayen ne. To saboda haka wannan kimiyya kenan. Wa aina atnakhilun, yace kuma yana daga kimiyyan manzon Allah shine dabino yayi 'ya'ya bi amin a shekara ɗaya. Malam, a shekara ɗaya tak. Ka san ka'ida, duk ran da ka tona ƙasa ka saka 'ya'yan dabino ka rufe, wai ma'ana ka sa ɗan ba na cewar ran da duk ka tabbatar an ci 'ya'yan dabinon da ka shuka, to baka duniya gaba ɗaya, komai daɗewa ka a duniya. Manzo Allah ya ce da Salman al-Farisi, ka je ka gaya wa ubangidanka ya ɗora ma fansa mana, ka biya shi, ka zo ka zauna ka ci gaban ka zama cikin rundunar Ubangiji. Ije ya samu mai gidansa, ya ce ka ɗora min fansa in biya ka don in koma gurin manzan Allah. Ya ce to za a ɗora ma fansa. Ya ce ina so ka bani ukiya 40 da yake nan, sannan ka dasa min dabino guda 300. Idan na ci 'ya'yan sai in 'yanta ka. Ya tafi gaban manzo Allah yana kuka, ya Rasulullahi, a bauta zan mutu. Kamar yaya? Ya ce ukiya 40 zan bashi ta zinare. To yanzu ka san ukiya 40 ɗin nan, kamar fa mutum misali yana faskare fa, a ce ka dinga zuwa kana aikatau, amma abin da ake so biliyan 3 za ka tara. Kaga wannan ai Ko a mafarki ba zai tara wannan kuɗin ba. Ko a mafarki kan ya tara miliyan 1 ma an tashe shi daga baccin. Ya ce ukiya 40 za ka bayar, ita kaɗai ta ishe shi tashi hankali. Ya ce kuma sannan ya ce wai in dasa masa dabino guda 300, kowanne sai ya kama ya yi daidai, ya zo ya irga bishiyoyinsa na dabino guda 300, sannan sai ya ce yau ya ‘yanta ni. Ya ce ba zai ‘yanta ni ba ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce ka je ka gaya masa zai ‘yanta ka, ya faɗi duk yadda za a dasa masa, kuma gobe za a bashi ukiya 40 ɗin nan. Haba, shugaba ba dama malam. Ai shi kanzon lahi ake kiransa, sayyidina hujjatul lahi, sayyidina harisun alaikum, sayyidina ma'alumu, sayyidina shahiru, duk sunayensa ne malam. Shugaban talikai ya ce ka je ka ce ya yi ma bayanin a wace gonar za a dasa masa, za a dasa masa bishiya 300 wacce kuma zai ci 'ya'yanta. Shi ya ɗauka da wasa ake yi, lamarin annabi ko ba wasa malam. Ya ce ya faɗi gonar da za a je. Shugaba ya ce sahabbai kowa ya kawo tsinken dabino guda ɗaya, ma'ana tushen dabino wanda za a dasa. Ai daga safe kan yamma sahabbai sun haɗa wato gindin dabino guda 300. To yanzu ya rage ya kowa ina so ya gaya za a yi wannan abin. Shikenan. Da safe aka ɗebi wannan tushen dabino guda ɗari, tushiyar dabino guda 300, aka tafi gonan mutumin nan. Ga sayyidul wujudi a gaba, sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ana haƙa, kowanne ana hahaƙawa, guda 300 ne cif aka zo da su. To duk an gama haƙawa, to yanzu ba a yi kowa izini ya sa ba, shi kaɗai zai dasa guda 300 nan. Guda 300 da kansa zai dasa su. Ya ɗauko na farko ya riƙe a hannunsa, ya saka a cikin ramin, ya mai da ƙasa ya rufe. Yana sakinta za ka ga ta kama. Sai ya tafi na biyu. Sai na Umar ya ga mu'ujiza ta koma kaman abu mai sauƙi. Shi ma ya ɗauki guda ɗaya idasa da hannunsa. Da shugaban talikai ya gama dasa guda 300 nan, gabaki ɗayansu sun kama. Sai ƙwaya ɗaya ce aka ganta tana nan yadda take. Ke waccan fa? Sai na Umar ya ce ni na dasa ta. Ya ce ba za ta yi ba. Ya zo da hannunsa ya cire ta, sannan ya sake mai da ita. Sannan sai ai abin da isa wannan tafin hannun ne a jiki komai yake. Wannan tafin hannun a jiki komai yake. Bika fai karibul khalqi durran. Da aka dasa dabino 300, sahabbai kowa ya ji ijin samala. Kowa suna ganin wani irin ta'ajibi da ƙwaƙwalwa bata taɓa idrakin wannan abun ba. Shugaba ya ce a zo a je gida za a biya kuɗin nan, kuma yanzu ukiya 40 ɗin zo mu je a je a kai masa. Sai da ludu da ana shiga sai ɗauko dunkulen zinare, dunkulen zinare kamar kwan kaza, sai ya sa a jikin harshensa, sai ya kewaya shi, sai ya ce a tafi wajen ƙira, a tafi wajen ƙerawa, a dinga yankan wannan ana yin sisin gwal har a fitar da ukiya 40. Ukiya 40 ya ce zai fitar. Shugaba ba dama mala. Aka kai wa mai ƙira ya sa yanko wannan zinara, sai a mai da shi sisin gwal. Ana yanka, ana yanka, ba a yanki rabi ba, ukiya 40 ta fito.
Ya taho gurin shugaba ya ce, an fitar da ukiya 40 ya Rasulallah, wannan biliyan 3n da na faɗa a kuɗin Najeriya. To an fitar da su, ya ce amma ba a yanki rabi ba. Shugaba ya ce a ci gaba da fitarwa. Aka ɗauko ukiya 40 ɗin, ya ce a je a kai masa. Aka je aka kai masa. Ya ce ai ga wata ukiya 40 ɗin an kuma fitar da ita ya Rasulallah. Ya ce ita kuma ka ɗauka taka ce, na baka. Eh, wannan shine shugaba ma. Na baka. Iza ka ji shehu yana wa'utika Salmanu bi shauƙi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada. Eh, an yanta Salmanu, shugaba ne ya yanta shi. Eh, ba don shugaba ba ina nan abotan nan tasa. Ya dawo kuma yana cewa Salmanu minna ahlul bait. Eh, Salmanu minna ahlul bait. Kaji. To wannan kenan. Wani kuma ya zo ya ce ya Rasulallah, babana ya mutu, amma babban tashin hankalin ga rabuwa da mahaifi, sannan kuma ga bashi da ake bin babanmu. Duk abin da ya mallaka in mun tattara mun sayar ba zai biya mutum ɗaya ba ma. Shugaba ya dinga murmushi malam. Kuma shi abin mamakin na shugabanmu, idan yi wannan yanzu to in an jima ba shi za a kuma yi ba, wani abin za a yi daban kuma. Ya ce ya Rasulallah, babanmu ya mutu, ga bashi ya yi yawa, ko za mu yi noma na shekara nawa ba za mu biya masa bashi ba. Shugaba ya ce to yanzu me ya bari? Ce sai gonar dabinansa, gonarsa ta dabino za a yayyanko dabinan. Manzo Allah ya ce to abin da za a yi, ka je ka yanko dabinan gaba ɗayansa, na kowace bishiya ka tare shi a jikin bishiyar, jikin tushenta, yana sama yanko shi ya dawo ƙasa. Abin da shugaba ya gaya mar kenan. Ya je gonaki gonan nan, kowace bishiya yanko ida da shi ƙasa, kowace idawo da shi ƙasa, kowace aka yayyanko tankar dabinan ta dawo ƙasa. Ya zo ya gaya wa shugaba, na gama. Ka gama? Ya ce ina gama. Sahibu shari'ati ya ce da sahabbai to a tashi a tafi. Aka tashi, ana zuwa shugaba ya ce da kowa ya tsaya a bakin gonan nan, kada kowa ya shigo. Ya ce da shi ina ne farkon gonarku, ina ne ƙarshe? In nuna wa shugaba. Sai manzo Allah ya shiga. Abin da ya shiga kurin shine ya yi tafiya a cikin gonar, ya je ƙarshe, ya dawo i kwana i can, ya kuma dawowa i dawo ta tsakiya, ya kuma komawa ta gefe, ya kuma komawa ta tsakiya nan, ya dawo ta dama, i koma ta hagu, i dawo, ya dinga tafiya. Sahabbai wasu suka ce mun ga kamar yana faɗan wani abu a bakinsa. Yana dai ta tafiya tsakanin wannan bishiyoyi da aka yayyanke dabinansu. Da i wani ɗan lokaci yana wannan tafiyar, sai dawo ita fito, ya ce to an sallame ka, bismillah, ka je ka biya bashi. Malam, kan a ɗebi 1 bisa goman dabinan gonan nan an biya bashin babansa, har yanzu ga kaya nan kuma ba a ɗiba ba. Shi an biya bashi ya Rasulallah. Ya ce sauran kuma ku je ku ɗiba, ku ta yin dukiya, ku ta arziki. Ba shi ne Allah ne ya rantse da rayuwarsa fa malam. Rayuwar da Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Yanzu wannan rayuwar da fadar Allah ta rantse da ita, malam, ai ba a ga komai ba, wallahi ba a ga komai ba. Annabin da aka kawo dukiyar Bahrain aka zube ta akan wato kaman fatar sace, aka shimfiɗa ta a gabansa, an jeme ta a kai, aka zazzage dukiyar Bahrain da aka kawo. Sahabbai ba saba ganin kuɗi mai yawan wannan. Ya dinga rabawa, ya dinga rabo, ya dinga rabo. Duk wanda aka ba wa kuɗin nan to yanke talauci aka ba shi.
Kaga a nan ne Sayyidina Abbas ya zo, ni ma ina buƙata ya Rasulallah. Shugaba ya ce to sunkuya ka ɗebi yadda ranka yake so. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗaure. Ce to zan ɗauki, ya ɗaga, ya ji kuɗi ba zai ɗauko ba, ba zai ɗauko ba. Ya ce ka sa su kama mun. Ya ce a'a, ragewa za ka yi don ka iya ɗauka sosai. Ya rage, an ce wajensa uku yana ragewa, sannan ya yunƙura ya iya ɗora aka. Kuɗi fa mala, wannan sai shugaba mala, ba taɓa yin haka ba. Ya ɗiba yana ta murmushi, ya gan shi ya tafi. Wannan ya zo ya ɗibi dukiyar ba lissafawa da ba, sai da duk kowa ya cika da kuɗi. Da aka zo na ƙarshen sai aka ga ya tattaro ita wannan fatar da kuɗin da yake ciki, sai ya danƙa wa wani, shi kuma ya kaɗe jikinsa ya tashi. An taɓa yin haka? Allahu akbar. Ya kaɗa jikin nasa ya tashi ya shiga gida, babu ko dirhami guda ɗaya. Sai kuma ga wani ya zo, shi yana so ya ga shugaba. Manzo Allah ya fito, ce wallahi ban samu komai ba ya Rasulallah. Shugaba ya ce ibta alayya, tafi kasuwa ka lauci duk abin da ranka yake so, ni zan biya. Haba, sai na Umaru sai ita shi malam ce wallahi Allah bai ɗora maka wannan tashin hankalin ba, saboda ba a gama warkewa daga wancan tashin hankalin na wancan kyautar ba, kuma sannan yanzu ba bashi ne zai biyo kanka. Ke ka je ka sayi duk abin da ranka yake so, ni ne zan biya. Shugaba sai i shiru, saboda Bilal a Sayyidina Umar ya ce Allah bai ɗora maka ba, ka yi kyauta, ka yi kyauta, ka ƙarar da dukiyar, yanzu ma ka ce kuma a ya ɗau bashi. Sai wani sahabi ya ce da ya gane shugaba ba haka yake so a faɗa ba, sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulallah, wallahi ba wani zancen ba za ka iya ba, ci gaba da aikinka, a je a labci bashin za ka iya biya. Manzo Allah ce bi haza umirtu, ce da wallahi da wannan aka umarce ni. A ce wani ba zan iya ba, ta ina ba zan iya ba? Eh, bayan an shine annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, ni ne uban kowa malam, ni Allah ya dora wa nauyinku. Ije kuma ilabci kayan kuma. Wannan shugaba kenan malam. To duka irin waɗannan abubuwa na shugaba, to sirri ne guda ɗaya. Allah ne ya faɗe shi, Allah ne yi shi, ya kuma cika masa wannan abubuwan da wallahi a kaso miliyan ɗan adam ba zai ga guda ɗaya ba. Cikarsa da maziyarsa da maratibu da suke kewaye da shi ba a ga komai ba, saboda hidabar Allah da take kewayo a kansa. Maƙagin halitta wanda ya ce wa yutimma ni'matahu alaika, wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu. Malam, ka san magana Allah kuwa? Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ko ba Qur'ani ba ne wannan? To a Qur'ani Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka. Ni'ima Allah fa, Allah ya ce ni'ima ta duk wanda ya ce in kun kidaya ni'imarsa ba za ku san lissafi ba. Duk duniya a haɗu ana lissafa ni'imar Allah ba ta lissafi ba. Allah ya ce to wannan ni'imomin nawa ba inda nake so in cika su sai akan ka ya Rasulallah. Kuma ya cika mar, ya cika masa. Duniya ta ga ajaibu malam, duniya ta ga ajaibu. Wannan annabi malam an ga abun da duniya ba taɓa ganin abu irin wannan ba. Ganin malam ka ga fa, in dai mutum ya taɓa ganin sa ya imani da shi, Sunansa sahabi. Mutum in ya zo bai taɓa ganin manzon Allah ba, ba sahabi ba ne. Ganin annabin nan mun ta har ƙarshen mukami kenan. Idan ka taɓa ganin zatin annabi, to ko wanda bai ga manzon Allah ba, ko ibadarsa za ta taɓa sama, ba zai kai mukamin ka ba a gurin Allah. Ka san akwai sahabbai waɗanda sanda shugaba iwa fati kawo su ake gaban annabi. Dama sahabbai saboda sun san sha'aninsa, kaga idan safiya ta yi za a dinga kowace baiwa da kowane bawa na kowane gida a cikin Madina, za ka ga suna ana aiko su da kwano, daro, wani da ƙwarya, wani da ƙaton ƙoƙo, za a aiko su su kawo gurin annabi. Ruwa ake zuba kurum a kwano ƙato ko a daro. In shugaba ya yi sallar asuba sai a shigo masa da shi. In aka shigo da shi, sai abin da zai kawai hannunsa zai saka a ciki, sai ya ɗauke, sai a ɗauko a ruwanku a kawo muku abinku. Billahi lazi, wannan ruwan duk wanda ya sha ya gamu da arzikin duniya da lahira. To sai a kawo wannan ruwa. To sannan abu na gaba, in rana ta yi shugaba ya fito, sai kuma a dinga aiko da yara. Kowace uwa ta ɗauko ɗanta ta ce a kawo shi gurin annabi. Yara ne ga sunan fululu. To wasu sanda shugaba iwa fati suna wannan yarinta, to kuma sahabbai ne, don sun taba ganin annabi da idonsu, sun taba ganin wannan zatin da Allah ya rantsi da rayuwarsa, da ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Allah ya rantsi da wannan rayuwar. To ya ɗan da ya taɓa ganin wannan rayuwar, to shi ana kiran shi sahabi, ya taɓa ganin manzan Allah kuma ya yi imani da shi. Sa za ka ga akwai waɗanda su kuma ba su ga shugaban ba. Akwai bawan Allah da ya taho, ya zo kamar ranar Alhamis, jiya kuma aka sa shugaba a shabbakinsa. Wannan ya ga wahala wallahi ma. A ce duk sauran sahabban nan ka taba ganin su, amma abin da ya raba ganinka da zatin annabi kwana 2 ne ko kwana 3. Shi bai taba ganin shugaba ba. Abin da ya zo ya tarar, an gama shabbaki, an sa shugaba a makwancinsa. To yanzu wannan ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umaru, ga dukkanin manya-manyan akabiru sahaba ɗin nan, kibaru sahaba, ga Sayyidina Ali, duk suna nan, su Sayyida Fadimatu Zahra, duk suna nan ya gansu, amma har yanzu ba sahabi ba ne. Dan abin da Isa bai taba ganin wannan zati. Wannan zatin na annabi, ganinsa ƙurewan mukami ne, ganinsa ƙurewan martaba ne. Yasa za ka je ko a ilimin hadisi sai a ce wannan an faɗa yana da suhuba, ya aboci shugaba Allah alaihi wasallam. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da za mu yi wa Allah irin mu gode masa, mu ƙara gode masa, kuma sannan mu himmantu. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu. Aka tambaya me fasarar wa azzaruhu, ma'anarta shine wa azzamuhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimaki annabi. To Allah ya ce waɗannan su ne masu babban rabo. To kana raye a duniya malam, a yau dai kowa ga ya san ga irin yadda rayuwarmu take. Me yasa ba za mu koma zuwa wa'annan zantuka na Ubangiji ba?
Mu koma kiran da Allah yake mana cewa manzo Allah shine al malam. Akwai fa kafiri fa musamman yayi wani littafi, sunan littafin nan Almasalul A'la, Muhammadun Almasalul A'la. Shugaba shine misalin ƙarshe, malam. Allah kuma haka Allah ya rubuta, kuma haka za a yi, kuma hakan ake yi. Saboda haka a gaskiya fi sabilillahi, a kan shugaba Allah ya yanke wa kowa hanzari. Duk hanzarin mutum Allah ya yanke masa. Allah ya sa manzo Allah shine almashhadul a'zam, shine aji mafi girma, mafi tsada a cikin wannan rayuwar ta duniya. Na sha gaya wa mutane, a cikin Attaura ta Annabi Musa, Allah ya ce akwai wasu gurare guda uku waɗanda Ubangiji ya kafa wa ɗan adam alama cewa kada ɗan adam ya ruɗe. Wannan alamomi suna nuna wa mutum cewa akwai Allah. Allah ya ce a tashoshi ne guda uku na tabbatar wa da ɗan adam, kowane ɗan adam ya san cewa ba fa shi kansa ba, akwai wanda yi shi. Ya ce tasha ta farko shine ranar da Annabi Musa ya hango ƙyallin wuta. Ce baya da nan mutane ba san Allah ba. Suna tafiya da iyalinsa, tsananin sanyi, sai ya hango wuta. Yana hango wutan nan ya ce inni anastu naran, na hango wuta, ku zauna a nan, zan je in nemo garwashi. Allah ya ce falamma ataha nudiya ya Musa. Yana zuwa gurin, ashe ba wuta ba ce. Malam, sai ana cewa innani ana Allah la ilaha illa ana. Allah ne. Ce cire takalmanka, fa khala'na alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. Cire takalmi. Sai ya cire takalmansa. Sai kuma yaji ana magana, wa ana ikhtartuka fastami lima yuha. Ina Allah yana masa magana, ina masa magana. Na manta da magana wuta kuma. Sai na ji zancen Ubangiji, zance ban ji farkon zancen ba, ban ji ƙarshen zancen ba, kuma ba ta kunne na nake jin magana ba, ta dukkan kafar gashin jikina zancen gudanawa yake. Subhanallah. Allah ya ce to nan ne guri na farko inda na sa wa ɗan adam alama ya san akwai Allah. Ana matsawa tasha ta biyu shine Baitul Laham, inda aka haifa Annabi Isa. Nana Maryamu ta kai mukamin da ba ma ta karɓa abinci a gurin kowa sai daga fada Allah. Tana buƙatar abu kawai Allah zai saukan mata da shi. Idan an tambaye ta ma anna laki haza, ita ce huwa min indillah, daga Allah ne. Ta kai wannan mukamin, dan adam baya shiga gurin ta ma, ba ta mu'amala da kowa, amma saboda Allah zai sa alama kawai, fatamassala laha basharan fa arsalna ilaiha ruhana, in ji Allah. Fatamassala laha basharan sawiya. Sai ba sai ga mutum ba kurin a kanta. Ta buɗe ido ta ga mutum kurin a tsaye. Bawan Allah, baka san ni ba na mu'amala da kowa ba? A yanzu ba ni ba wani dan adam, ya zaka shigo? Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin Allah kawai. Yanzu abin da za a yi, in dai mai tsoron Allah ne kai, to ka fita. Yace wallahi ban fita ba. In fita, inna ma ana rasulu rabbiki, ai ni Allah ne ya aiko ni, li ahaba laki gulaman zakiya. Yace in kawo ɗa tsarka in baki. Ah, to wannan wani irin zance ne? Ka kawo min ɗa, ɗan haja ne haka a kwali za ka kawo min ko wani abu? Sai anna yakunu li gulam walam yamsasni basharun walam aku bagiya.
Ha kawai in ce wai ka ban ɗa, ni ban yi aure ba, ni ba mai zaman kaina ba. Ta ya za a ban ɗa ban yi aure ba? Ta ya za a ban ɗa ni ba zaman kaina nake ba? Ka ji abin da ya ce, kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Allah ya ce a gaya miki, baki auren ba, baki zaman kan naki ba, ya fi masa sauƙi ma a hakan ya baki ɗan. To alama ta biyu kenan. Eh, ka san da iya ilimin ɗan adam kaga mutum yana yawo, to an yi aure. In ba aure aka yi ba, an yi lalata. In dai kaga ɗan adam yana yawo, to ta hanyar namiji da mace ne aka haɗu. To yanzu gashi Allah ya ce a'a, yanzu wannan ka'ida ai ba dole ba ce, tunda shine fa'alul lima yuridu. Sai ce zaki haihu baki aure ba, zaki haihu baki zaman kan naki ba. To nan shine wa tajalla fi sa'ira. To tasha ta uku shine ya ce wa zahara min jibali farana. Amma idan aka zo dutsen farana, to nan gurin za a fito da hasken zati, ya fito fili. Farana kwakwarin maka kenan. Kaga nan kamar Allah ya ce da inda aka yi zancen da annabi Musa, da inda aka haifi annabi Isa, da inda za a haifi annabi Muhammadu, to nan ne gurare guda uku su ne hujjoji waɗanda Allah ya kafa wa ɗan adam cewa akwai wanda akwai Allah da yi shi. Ta Ƙur'ani sai Allah ya ce wattinu zaitun, na rantse da tinu, na rantse da zaitun, inda aka haifa annabi Isa kenan. Sai ce wa ɗuru sinina, na rantse da kuma ɗuru sinina, ba shine gurin da aka yi magana da annabi Musa ba? Sai kuma ice mai kuma ce wa hazal baladil amin, na kuma rantse da shugaba, na rantse da shugaba Muhammadu. Kaji to da ɗuru sinina da tinu da zaitun, kamar an Allah ya ce to sunan an gama maganar su, yanzu sai wa hazal baladul amin, al baladul aminu, inda anan sayyidul wujud zai fito. Sai ce to shi zan yi magana a kansa yanzu, nan ne mashadin da in ɗan adam ya ga an zo nan gurin, to ba za a ƙara kafa mar hujja ba. Hujjar Allah ta ƙarshe ta bayyana. Shikenan sai muka ji kuma yana cewa la uqsimu bi hadzal balad, na rantse da wannan gari, amma wa anta hillun bi hadzal balad. Sai fa amma fa in kana nan ya rasulullah, la ilaha illallah Muhammad. Kamar mutane ba sa, wallahi mutane ba sa jin magana malam, taurin kai ne da dan adam. Yanzu duk wannan abin da Allah ya yi akan janabin manzo Allah, mutane suke wasa. Eh, mutum ya banda ya tafi wani guri, wai a can yake neman zai samo gwal ɗin, wallahi baka samu komai ba. Nan ɗin dai za ka dawo, a nan magana take. Ya ce wa anta hillun bi hazal balad, sai fa kana nan tukunna ya Rasulallah. Allah ne kuma yake gaya mar. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karrama shi da ya saka mai suna Muhammadu. So yake yi tun daga ran da Nana ta haife shi, sai da Amina, wa'annan bayin Allah guda biyu wanda manzo Allah ya ce falam yazal rabbi yanquluni min al-aslabil karimati ila al-arhami dahirati. Manzo Allah ya ce da Allah ya ce sai na Abdullahi dan Abbas aka tambaye shi, Allah yana cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina, sai ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan.
Manzo Allah yana shiga jikin annabi ne ya koma jikin wani annabi. Manzo Allah ya ce Allah bai gushe ba yana ciro ni daga tsatso na manya-manyan rijalu izuwa mahaifa na ƙasaitattun mataye waɗanda suka kai karansu ya kai tseko a gurin Allah. Har aka zo mashhadi na ƙarshe, shine mashhadin Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi. Ko ka taɓa jin bayi kamar wayannan? Yanzu wani irin ɗan adam ne ya kai mukamin wayannan mutanen guda biyu? Eh? Sayyida Amina fa da Sayyidi Abdullahi. Wannan duk duniya ba Allah bai taɓa yin irinsu ba. Baka ga kimiyyar da ya saka a jikinsu ba? Aikin da suka yi fa shine wannan. Ya saka haske Muhammadi a zatunsu. Zai fito ta jikinsu, zai fito. Don haka so ake ka gaya wa mutane me suka taɓa yi a duniya bayan wannan abun, bayan zuwa da zatin annabi. Aikin fa da suka yi wa duniya shine sun zo da zatin shugaba sun kawo shi, su kuma sun koma. Iya abin da suka yi. Domin ɗan adam ya haifi kisa da Bahira ya tambaya ice wannan ina babansa yake? Kaga sai di Abu Ɗalib, kaga cewa ini ne mahaifinsa. Sai Bahira ya ce ba zai yiwu ba. Yanzu wannan annabin wanda ya haife shi kuma ya rayu a duniya? Ai ba aikin da zai, sai dai kuma wani aikin zai kuma yi wa Allah da ya kai wannan? Eh? Ai shikenan magana ta ƙare. Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ba mu albarkarsu. Eh, mahaifan annabi su ne kan komai. Ahalin gidan annabi su ne komai. Allah ya ba mu albarkarsu. Nan Allah ya tattare albarka duka. Duk arzikin duniya da lahira yana jikinsu. Sai da Amina ke. Da ya hau taguwa Kasuwa'u, ta yi wannan kwanaki yana tafiya da ita daga Maka zuwa Madina. Kafin ma a shiga Madinan ya sauka daga kanta. Da aka shiga cewa yake yi hallu sabila, ku ba ta hanya, ku ba ta hanya, saboda ta ɗauke ni yau a kwanakin da ba su kai 10 ba. Na zauna a kanta ba a kwana 10 ba gashi na sauka. To ku ba ta hanya fa inna ha ma'amura. Allah ne da kansa zai gaya mata ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Me dalili? Saboda ta ɗauki jikina a tsawon kwanakin nan. To wacce ta ɗauke shi a wata 9 kuma fa, kai a ganin ka ita kuma ya za ta yi? Eh? Wacce ta ɗau zatin annabi. Ina tambayan mutane ai, yanzu a nan garin Kano akwai wani abu, in dai kai ɗan garin ne ka san al'adar garin nan, aka ce da kai mai babban ɗaki, wa kenan? Eh? To ka ji karatu ko? Mai babban ɗaki, saboda ɗanta shine sarkin gari, to sunanta mai babban ɗaki. Wadda in dai kin haifi sarkin Kano, to sunanki mai babban ɗaki. Aji matsayinki, sunanki mai babban ɗaki idan ɗanki shine sarkin Kano. Eh? To yanzu sai da Amina ɗanta shine afdalul khalqi alal idlaq. Duk haunu gaba ɗaya a bayan ɗanta suke. To idan Allah ita mai babban mece ce? Ai nan ba magana mala. Ai sai shiru. An je inda ba suna nan gurin. Wallahi babu. Ba ka da wata kalma da zaka faɗa a nan.
Duk al'awalimul ulwiyyatu wa sufliya, hadaratu zati ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ɗanta kenan, ɗanta ne shine rahmatul alamina. A duk inda Allah yake rabbul alamina, ɗanta rahmatul alamina ne a gurin. Ƙarfinsa ya fi ƙarfin tunani malam. Ɗan adam sai ya ce ni da ma'auni na zan auna shi. Da ya ji ɗan wani abu bai gane ba sai ya ce wannan bai daidai ba. To shi shugaba ai ba a yi shi don ka gane komai ba. Abin da za ka gane ɗin ma shine kaɗan, abin da ba za ka gane ɗin ba shine ya fi yawa. Saboda ai akwai izza, akwai buwaya a tare da shi. Waye isa yi bayanin wannan jami'i za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa duk shu ɗanta ne fa wannan. Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi. Abdihi ɗin nan dan sai da Amina ne ma. Ma kazabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Duk ilimin ka kai saka wani abu a nan go wannan dan nata dai ka sallama mar. Dan da aka zo aka ce da shi ga wane ya zo ya taimake ka a filin a yan awa ɗaya awa biyu a filin Uhudu, amma tun da yake bai taɓa sallah ba, bai taɓa alola ba, bai taɓa komai ba na addinin musulunci, amma yau ya zo ita yaka da niyyar in an koma gida ya musulunta. To gashi kuma an kashe shi. Yace ya tun da ya zo ya taimake ni wallahi dan aljanna ne. Yace innahu min ahli jannati. Sai lam yasjud lillahi sajdatan, bai taba sujada ba fa. Yace a haka dan aljanna ne. Ba da ya yarda da ni ba. Sai an je lahira mala. Yasa kaji Allah ya ce sunanta yawmut tagabu, ranar asara kenan, ranar kwacewar lissafi. Wani ya tafi da kaya niki-niki mala, a ji a ce duba a buƙatar wannan kayan da ka zo da su, ba su ake buƙata ba, ka zo da abin da za a karɓa ba, ka tafi da shugaba. Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. To duba da yanayin lokaci ga goma ta matso, kuma 'yan uwa da yake an san cewa yanzu akwai doka, wasu in sun tafi su ta fama ba su samu abin hawa ba, haka za a samu a dakata. Domin zancen manzan Allah da ƙanƙanin da mai yawan duka abu ɗaya ne, domin shi ɗan ƙanƙanin ba zai wadatar ba, to mai yawan ma ba zai wadatar ba. Ƙwarai da gaske. Babban fatanmu Allah ya karɓa, Allah ya ƙara mana kuma ya sa natijar zaman mu anan shine san mu da annabi ya ƙaru. In san mu da annabi ya ƙaru, muka samu jin nutsuwa, muka samu kwanciyar hankali da wannan shugaba, to mu buƙatar mu ta biya. Mai buƙata ta biya. Sai an tashi kiyama malam. Malam ka gan shi ya fito akan almaqamul mahmud. A nan zuciya zaka ga tana kyarma, waɗanda suka yi abin 100% ma su dinga kuka. Ta. Ka ga waɗanda suka yi abin 100% ma su ce ina ma mun shina ya Rasulal, yanzu dama haka kake? To ai an ga mashadin da ba za a iya da shi ba. Allahu akbar. To yasa tun a nan jama'a kar ai ƙasa a gwiwa, kar ai ƙasa a gwiwa. Ka ji girman shugaba a ranka, ka girmama shi, wallahi ka girmama shi, ka girmama shi yadda Allah ke so a girmama shi. Kar ka yadda kafarka ta tuntuɓe a zatin annabi. Kar ka yi wasa, ba a yi wasa. Wallahi malam shine zaman ka lafiya da Ubangiji. Tun da ka je na cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ne ya faɗa. Karka ce a wata mujalla aka buga ko a irin su Ahalari ko Ashmawi, Ana aka faɗi wannan magana shine za ka zo kana to a zo a duba me malamai suka faɗa. Nan ba a kiran wani malami a nan. Hadaratu zatil aliyati ce take magana, tana cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Allah ba wani muflihi a duniya in ba wanda ya bi wannan annabin ba. Kakka yadda ka saba mar, eh, kakka yadda ka saba masa. Wanda ya saba masa, Allah ba zai yafe mar ba. Allah ba ya yafe masa. Duk abin da kaga masu mulki ana yi na ofisoshin nan da za a ce na protocol, kayan ma da mutum zai sa, lura da tsare-tsarensa, shi a gurin annabi Allah ne ke masa duk wannan abu. Allah ne ke masa. Shi zai kafa doka ta shiga gidansa, shi zai kafa doka ya za a yi, shi zai kafa doka. Ya ji ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, Zaidu bin Harisa ta ba. A ila ban yadda ba. Daga Allah malam, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tudil kafirina wal munafiqina. Allah yana magana da shi, ina magana da shi. Ud'uhum li abaihim. Ya na ji a dinga cewa Zaid ibn Muhammad, wannan annabin nawa da nake kishin sa kuma a cewa baban wane ne? A ba baban kowa ba ne, ba baban kowa ba ne. Ud'uhum li abaihim. Ku dinga kowa ku faɗa masa sunan babansa. Zaid bin Harisa ta za ku dinga cewa huwa qasad inda Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Allah ina magana, Allah ina magana, har izo gurin da yake cewa wa azwajuhu ummahatuhum. Ai annabin nan fa matansa ma iyayen mumune ne ko? To tunda shi iya su iyayen mumune ne, ai a ce shi baban mumune ne ko? Ko ai shine lissafi zai miƙe ko? In dai kai baban wannan ne, in dai wannan babar wannan ce, to mijinta baban wannan ne ko? To shi kuma mijinsu ne ko? Wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayen mumune ne. To kakka je ka ce za ka yi lissafi irin naka, ka je to ai shi kuma ubanmu ne. Sai gafa da tana cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Wallahi kuma shi ba baban kowa ba ne. Ko ka ji na ce matansa iyayenku ne, to tsaya nan, amma ba ruwanka da wata. Ni zan gaya ma waye shugaba, in ji Allah. To waye shi? Ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, shine annabi. Allah ya sa mu dinga girmama shi, Allah ya sa mu dinga girmama shi. Allah ka ba mu ƙaunarsa, Allah ka ba mu sansa, so na gaske, ba na da'awa ba, ba na ye ina son ka naje ka na yi ka ba, a ba wannan ba. So shi so na gaskiya, so na gaskiya, a nan komai yake wallahi. Ka rasa komai ka rabauta da wannan, ka ga me ka samu a gun Allah, ka ga lamari. Mutum ya samu komai ya rasa wannan, ya yi asara. Bai samu komai ba, matalauci ne, ya samu tatacciyar ƙaunar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana son sa. To za mu tashi mu karanta sallallahu alaika dan gaisuwa gare shi, sannan ai addu'a, sannan kowa ya tafi gida. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya safwatallah. Assalamu alaika ya rahmatallah. Assalamu alaika ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat. Assalamu alaika ya man fatihiyatuhu li badi'il ijadi bara'atu istihlal.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Makaranta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta kul huwallahu kafa uku ga kawunan mu gaba ɗaya duka, Allah ya biya mana bukatun mu. Wannan a'ila ta yi wannan gida ta waɗannan sharifai masu girman daraja, tun daga kan Sharif Mamuda da mahaifinsa da dukkan rassansu inda suke, Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah. Waɗannan sharifai da Allah ya albarkace mu da su, suna can ƙasashensu, Allah ya ɗauko mana su ya kawo mana su don mu azurta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara musu karama, Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu daraja. Karanta ƙul huwallahu ƙafa uku gare su. Karanta ƙul huwallahu ƙafa uku ga shi Sharif Ali, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa. Sharu Habibu, Allah ya jaddada masa rahama.
Sharu Mamuda, Allah ya jaddada masa rahama. Sharu Balarabe, Allah ya jaddada masa rahama. Duk asalin gidan waɗanda suka koma ga Allah, Allah ƙara musu kusanci da Annabi, Allah ƙara musu kusanci da kakansu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara musu karama. Wayanda muke tare, Allah ya ƙara mana albarkarsu, Allah ya ƙara mana albarkarsu, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu kafa bakwai. Garinmu Kano, Allah ya amintar da mu. Wannan gari na Kano, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ɗauke wa Kano dukkan damuwa, dukkan matsaloli. Allah ya ɗauke wa wannan gari namu, ƙasar tamu baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugabannin, Allah ya ba su basira ta yadda za su jagoranci al'umma cikin adalci, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka sa ƙauna Annabi a zuciyarmu. Allah ka dogarar da mu a ƙofarka da ƙofar annabinka. Allah ka dogarar da mu a ƙofar bayi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.